Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Usman Wai Musa. Kamar yadda ku sani, a darasin mu ne insha Allah zan kawo mana wani sabon launching ne wanda aka yi shi na website wanda zaka na danna order kana samun kuɗi. To insha Allah za mu dinga kawo muku irin wayannan abubuwan da zarar an yi launching din, saboda na farko sun fi samu akan na ƙarshe. Insha Allah idan kuka yi shi daga farko shaf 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 shaf, za ku samu abin da kuka samu. Daga ƙarshe kuma rufewa suke su kulle su gudu. To mu kuma insha Allah sai mun ɗan ƙaru, saboda za mu ringa ɗan nuna muku da farkon abu da ya zo. Daman farko suna mugun saki, suna bayarwa sosai yanda suke so su janyo jama'a sosai, sai kuma su kulle. To insha Allah za mu muku wannan bidiyo haka. Kafin mu shiga bidiyon mu kai tsaye, ga sabon shigowa wannan channel din namu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Yawwa, za mu shiga Chrome. Zan ajiye muku shi link ɗin wannan website ɗin a description ko kuma yau za ka sa phone number nan, referral code ne nan, kuma passport nan, confirm passport, sai OTP da za su turo a wannan phone number naka. Akwai OTP ɗin da za su turo a phone number, akwai OTP ɗin da za su turo a phone number ka. Yawwa, idan sun turo sai ka sa shi anan, sai ka yi abun nan, sai ka danna registration. Za ka ga wani abu wanda suke cewa ka cike shi ka abin nan. Abin da yasa yanzu ba zan nuna muku ba, ba zai yiwu ba ne ba. Ko da na yi ba zai ba, saboda na yi creating ɗin ya ƙi yi ne. To shikenan, yanzu haka yanzu bari mu yi login kawai sai mu nuna muku. Yauwa, kun yi application ɗin website ɗin shi kamar haka. Za ka ga an kawo ka haka. To ana kawo ka haka, akwai wajen inda za ka ga an sa a ƙasa home, event, task, enter, invitement. To na farko za ka zo wajen task ɗin nan. Kana zuwa wajen task ɗin nan, za ka ga amount ɗinka sun baka 5,000. Za su baka 5,000 tsawon kwana 3 kana amfani da ita, kana yi haka tara. To shi wannan bari in nuna muku yanzu asalin yadda ake amfani da shi. Idan ka ga 5,000 ɗinka a nan gurin, ba a wannan ba, nan asalin amount ɗinka ne wanda za ka yi withdrawal. Yawwa, sai ka zo wajen searching ɗin nan, sai ka danna shi. Kana danna wajen searching ɗin nan, zai fara searching. Yawwa, yana searching, kun gani yana searching, yana zuwa 100. Yau kun ga ya zo 100, sai ka danna start. Kana danna start zai kaka wajen order kamar haka. To kun gani, akalla a ce a can ina da 200 da wani abu. To sai ka zo kawai daidai nan gurin sai ka danna. Kun ga na danna shi. Kun gani, za ka cike nan gurin, za su nuna maka cike sunanka da phone number da Nigeria inda kake da layin da kake da kuma postal code. Ka gani, kana sawa zai yi normal, babu matsala. Kawai sai dai ka danna OK. Kana na OK zai danna maka waiting, waiting. To yana zuwa wajen waiting, gashi nan congratulations successfully, ko sai dai ka danna OK. To a haka wannan abu za ka yi adadin kuɗin da kake da shi kai ta dannawa yayi ta yi. Kaga kamar yanzu na kuma dannawa, kun ga na kuma yi, kun ga yana yi, yana waiting, waiting. Na gama waiting ɗinsa zai nuno min wannan ɗan abu ɗin, sai ka danna OK. Kun ga na same shi. To adadin kuɗin ka, adadin abubuwan da za ka yi. Idan ya ƙare sai ka haƙura, washe gari za su sama 5,000, sai ka yi wata washe gari sai ka sama. To idan ya ƙare ɗin, to za ka iya task, za ka iya adding money, za ka iya adding 150, za su sama 150 ɗinka wajen withdrawal, sannan kuma za su baka 150 ɗinka wajen inda za ka yi ƙara danna task ta ƙara ruɓanyuwa. To duk adadin kuɗin da ka sa, amma abin da ya sa na ce muku fara sa 150, ku fara jarrabawa. Ni kaina da 500 ma na fara sawa, na fara jarrabawa. To haka wannan abu yake. Yanzu za mu wuce wajen inviting. Suna faɗa idan ka nemo mutum inviting ko za su baka nawa ne ne. Idan ya yi deposit na ₦100 za su baka bonus 200 ne, haka dai suka faɗa, amma ban sani ba tunda ban gwada ba. Sannan sai wajen withdrawal, kun gani kuɗaɗen na withdrawal za ku ga available. Kun ga yanzu kuma baka san abun, akwai wani abu wanda idan har kai adding money, kamar yanzu for example kawai idan na tashi kana ina yin adding money na 1,000, to suna tashi wajen balance ɗina. To idan ka tashi za su zo su sama 1,000 ka a nan gurin. Idan ta kwana washe gari za su sama a wajen withdrawal, zai kai withdrawal ɗinka. Sannan kuma a nan ɗin za su ƙara sama 1,000 inda za ka je ka kuma danna task ɗin. Ka ga riba biyu kenan: 1,000 ka washe gari za ka yi withdrawal ɗinta, kuma sannan sun baka 1,000 wacce za ka je kai wannan task ɗin ka danna order order ɗin nan.
Kuma ka kuma rubanyuwa, ka kuma samun wannan abu. To, shi wannan haka abin yake. Idan ka zo wajen withdrawal, za ka ga yanzu gashi kun ga banki na ya shiga. To, na riga na shigar, amma kuma idan ka zo wajen, kana danna wajen withdrawal, za su ce maka ka sa bankin ka da komai da komai. Za ka sa abun nan, pound passport. Za su ce ka sa passport na abun nan, funding ɗinka na transaction. Idan za ka yi withdrawal, za su ce ka sa, sai ka sa. To, bayan ka sa, normal zai yi. Idan kuma za ka yi adding money, sai ka danna depositing. Kana danna depositing, sai ka zo ka danna nan gurin, za ka zo ka sa amount ɗin da za ka yi. Misali, bari mu sa 150. Yauwa, muna sa 150, sai in danna OK. Kun gani, ina danna OK, directly kun ga sun bani bankin da za a je a tura ku da ban ga account name, ga account number, ga kuma abu nan. Kawai sai ka kwafa account number, ka je kai wannan abu. Kana yi nan, sai ka saka account name din, sai ka saka account name din da ka tura wannan kuɗi. Daman sun san amount. Sai ka screenshot ɗin wannan kuɗi, sai ka ɗora shi a nan. In ka danna shi, kaga zai fito. Sai ka je ka danna, ka je ka yi adding ɗin screenshot ɗin nan na wani abu, sai ka danna successfully. Kana dannawa, bayan 5 minutes za ka ga an sama kuɗinka. Ana sama kuɗinka, sai ka je ka yi wannan abu. Minimal kuma withdrawal dubu guda ne, daga 1,000. Yawa, kun gani, minimal withdrawal daga 1,000 zuwa 300,000 duk zaka iya yi. Gashi nan sun faɗa, daga karfe 10 zuwa 18 pm na dare kenan. To, haka shi wannan website ɗin suka yi shi, suka kuma ƙirƙire shi. Kasance da wannan channel ɗin tamu mai albarka domin kawo muku sababbin tutorial. Mun gode, mu haɗu a tutorial na gaba.